Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gangar Siyasa. Satin da ya wuce muna tattaunawa da tsohon SA makabarta, wato lokacin tenuwa ta mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje na farko, wato Alhaji Nagoda, kuma a yanzu dan jam'iyyar PDP, PDP da take fama da rikicin cikin gida a ƙasa da kuma jiha baki ɗaya, musamman a jihar Kano, wanda idan za a iya tunawa a hiranmu mun yi maganar cewa akwai rigima tsakanin waɗanda aka zaɓa da kuma kwamitin riko da aka turo, wanda su da aka zaɓa kotu ta rushe su, duk da dai suna cewa ba su rusu ba. Ban sani ba ko kuna kotu.
Muna kotu.
To Alhaji Nagoda, duk da kuna cewa an yi abubuwa wanda ku ba ku gamsu da su ba, amma me kake ganin ya siyasar ita jihar Kano kuma take tafiya a yanzu?
To alhamdulillah, kullum daman baka iyawa ita siyasar Kano, baka gamawa kuma baka tsayawa, yin ta ake yi kawai. Idan ka shiga siyasa, musamman siyasar jihar Kano, akan sami 'yan kishin ƙasa wanda ba su damu da abin duniya ba, irin mu kenan, gudun duniya da nemu zuhudu kenan, ba ruwanmu da wani kuɗinka ko wani menene naka. Kuma wannan abu mun yi gadonsa ne a gurin shugabanmu da mu da Ganduje gaba ɗayanmu, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Shi kuma ya gada a gurin Malam Aminu Kano. Shi sa ka gama Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kullum jar hula, baƙin takalmi, farar riga.
Amma Alhaji Nagoda, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da ya tafka gida a Miller Road.
To gidan waye ce maka? Ba gidan siyasa talaka ya ce ba, kuma gidan siyasa wani ya gina mana shi ma ya ce ya bada irin haka ba gani
Amma Malam Aminu Kano shi da ya mutu ai an ce
Malam Aminu Kano ai bai daɗe ba a duniya, shi ma da irin wa'annan gidajen zai gina. Baka gani ba a gefen gidan ga masallaci, ga makabarta, ga asibiti. Waye zai irin wannan in ba mai gudun duniya ba? Ai sai irin shugabanninmu. Yanzu ka je ka ga gidan Ganduje da masallaci a ciki, in ma da masallacin wani iri ne, na gudun duniya ne ko na son duniya ne? Akwai makabarta a jikin gidansa, inda kowa komai dabara ka, komai tara kuɗinka, komai cushe-cushenka da sunkume sunkumanka, ƙarshen ka nan zaka zo.
Yanzu waye zai je ya kai gawa gidan Kwankwaso?
Idan an maka rasuwa, idan ka rasa inda zaka kai, kana so ka kai can, kai magana da ni. Ai tun da na sauka daga wannan gwamnatin awon igiyan, ai ni nake masa SA a can na makabartu. Makabartar gidansa ma in kana so abin ne sai kai mun magana, sai in baka guri.
Nawa ake biya?
Kwankwaso ana ba shi kuɗi ne da ɗan kishin ƙasa? Ai kana zan karɓe karɓe, sai dai wa'annan mutanen wanda ba su iya siyasa ba, masu bankaura. Kullum sai dai ka ji an ce wai an yi za a hau kan dala a faɗa a kan talaka. Malam, wannan irin abin ba abin ƙwarai ba ne. Idan siyasar da ake yi, mai girma Abdullahi Umar Ganduje da shi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, idan ni ne shi, wallahi idan Kwankwaso cewa ya rinka goya ni, kai ni duk inda nake so, wallahi goya shi zan juya, zan goya shi. Zai zo ice shi ne gwamna, zai zo ice shi zai naɗa wa Ganduje wani abu, zai zo ice da Ganduje shi zai gabatar da aiki ko shi zai sa hannu a yi wani abu. Amma rashin iya mulkin ne. Daman Ganduje tun da yake bai taɓa cin koda kansila ba, sai sanadin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Jobe shi yake ka da shi da Ahmad Muhammad Sifika da ɗan majalisa wanda yake Dawakin Tofa, da shi Tijjani Abdulkadir Jobe. Me kai wa talaka? Me ka ba wa talaka? Me ka nuna wa talaka? Wani ilimi ka ba talaka? Wani ɗan talaka ɗauka kai ƙasan waje? Wani ɗan talaka ka gina wani abu daga Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado? Wani talaka ka ɗau mota ka bawa? Wa ka ba keke? Wa ka ba injin markaɗe? Ai Ganduje yayi wani aiki ya gaya mana mana, sai mu gaya Joban ma ya bari kai ya ƙara tsayawa, ya bar ɗansa ya tsaya.
Yanzu saboda Allah, a ce gwamnatin da ta shekara kusan 8 a jihar Kano babu wani abu da za a nuna a ce gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi?
Wallahi Wallahi na gani, akwai abubuwa da yawa da na gani masu kyau da marasa kyau. Na ga abubuwa iri-iri wanda bai kamata ba. Ni da na bashi da ni da Ɗan Bilki, wallahi ba wanda ya yi wa Ganduje gata irin mu biyu. Mun sha wahala akan tsarinsa, mun sha wahala inda za mu fito da shi mu wanke shi da soso da sabulu. Ya ce ku gama kanku zan juyo. Muka gama ba mu ci komai ba, ya juyo kanmu. Gara gara ma Ɗan Bilkin ya yi karɓe karɓansa a can. Ni ko me na ci?
Kai ma an ce.
Makabarta ce, kuma na ce ba na so a je a ba wani.
Ai kujera ma ni na kirkira, ai mugunta da aka nuna ma ba za a bani ma kujera ba, sai na kirkirar wa kaina aiki. Saboda na ga gwamnatin haraji ce, gwamnatin son duniya. Na ce duk wanda ɗansa ya mutu ko ƙaninsa ko namiji ko mace, in namiji ya mutu sai an biya 5,000, saboda na ga gwamnatin karɓe karɓe ce. Idan namiji ne 5,000, in mace ce 3,000, in mace biyu ta mutu a ban 5,000. Yana ji ya ɗauka da gaske nake. To ni kuma ziddabar ne, ina so a bani mukami. Aka kira da Abuja aka ce yaya, da ce eh ba ni. Ya ce to aje a naɗa ka. Ban taɓa kai masisi ba. Sai ni da nake zuwa ina cewa ba ni za a siyo likafani, ba ni za a siyo tukunya, bai iya bayarwa ba. Sai baya nan mu je mu lallaba Hafizu Abubakar, mu ci Hafizu Abubakar ya aikin Allah. Cikin kudura Allah ya sahale a je a siyo tukunya, a siyo diga, a siyo magirbi, a siyo manjagara. Kana gani mutum yana cewa wani kadimul islama, kadimul islama a ina?
Ashe kai ma ka yi karɓar karɓar.
Ya zan yi? Ba koyi ne da magabata ba, daga shugabanni suna yi ba dole in yi ba.
Kuma baka sai likafani da
A'a, me ban siya ba? Ai shi bai taba siyan likafani ba a lokacin da na hau kujera. Allah ya ji kan Muhammadu Sanusi ba dan ya mutu ba, sarkin Kano. Shine muka je da mu da su a dan goruban Kano, aka babba da likafanunuwa, aka ba da su kyauta. Amma wannan waye zai baka wani likafani? Proposal sau nawa muna rubuta a ba da likafani? In surutu ne sun fi kowa iyawa. Za a yi kadimul islama, za a tafi aje a musuluntar da maguzawa. Kwanaki ma na ji a wata kafafen yada labarai a ba maguje ɗaya sai a musuluntar da shi sau biyar. Wannan malam abin takaici ne, abin bakin ciki ne. Ka duba ka ga irin wuyar da muka sha kafin ya siyo. Mun sha wuya fa. Billahi lazi ba wuyar da na sha, ba wuyar da ban sha ba saboda tallan tsohon nan. Na yi tallansa iya raina.
Amma ya saka mu.
Me aka saka mu? Wallahi ba abin da ya saka mu sai wahala. Kuma da na san gwamnatinsa haka zai, wallahi ba zai gwamnan Kano ba. Zan roƙi Allah, zan kuma gaya talaka. To amma talakawan da yake nawa ne, sun yadda da ni, sun yadda da maganganuna. 2019 na ce ka a zaɓe shi, wallahi ba a zaɓe shi ba. Dimokuraɗiyya aka yi wulakanci a 2019. Ban taɓa gani an yi wa dimokuraɗiyya fyaɗe sai a wannan tsarin na wa'annan gwamnatocin.
Fyaɗe kamar ya?
Fyaɗe da tsakiyar rana, kana gani an zo an ɗauki mutumin da ba a bai ci zaɓe ba, an zo an ɗora mutane shi. Ya zo ya karɓi zaɓen kuma ya ce bari in yi muku abin da na ga dama. Wani ɗan fansho ne ya san kuɗinsa a yanzu? Tun haramun ne ka taɓa kuɗin ɗan fansho, amma ɗan fansho sai ka ji an sa hannu an dumbuzan ma kuɗi. Ɗan fansho zamanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ko koyi baya yi da irin wannan. Ɗan fanshon da ake biya 500 aka mai da shi 5,000. Me yasa bai koyi da irin wa'annan ba? Wani ɗan fansho ake bawa garatuti a yanzu? An ce sai ka san wani, wani sai ya san wanci.
To amma ai gwamnatin ta ba da cewa duk wata za ta ringa ba da naira miliyan 500.
To waye sa ta?
Domin a biya kuɗin.
Waye sa ta? Ka tafi Jigawa kai kallo. Muna ganin jihar da bata da ko sisi ma. Ba wani ɗan fansho da bai samu gata irin a wannan lokacin, kuma ba za ka ga kowa ba, ba za ka gaisa da kowa ba, za a ɗauki dukiyarka a baka. Nan kuwa sai ka gaisa da wani ko ka gaisa da wanci. Haka ake zargi.
To ai zumunci.
A to shi ne sai a je a yi ta zumuncin. Amma zumunci ne zai sa in shekara 30 ko 35 ina aiki, wani zai bani hakki na sai na je na gaishe shi akan me? Tun da nake ban taɓa ganin inda aka yi wa ma'aikatan gwamnati wulakanci irin wannan tsarin ba. Mutum ya kai tsawon famanan sakatare a yi masa demotion, a mai da shi darakta ko deputy darakta. Tun da kake a ina ka taɓa jin irin wannan? Akwai famanan sakatarori da aka yi wa demotion wanda yau sama da wata 40 ba a iya ba su hakkokinsu ba. Kai baka ce ka kore su ba. Kai a ina wai ake haka ne? Saboda girman Allah, a ina wannan abin da muke gani kawai ana zargin dan sun je sun gaida Kwankwasa ne. Kai baka je ka gaida Kwankwason ba, ba mu ganka ba, baka zo ka dawo gama house kana cewa inda dillin ta kan yi dillin haka ma dillin ta kan yi
Ai abin da nake so dama tambayar da nake so in maka kenan. Gwamna ya ce yadda ɗillin ta kan yi ɗillin.
To waye?
Haka ma ɗillin ta.
To wace
To ai a lokacin gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso an samu famanan sakataren da su ma an mai da su darakta.
Guda nawa ne? A gaya min. Yanzu dai na sani akwai wanda zan iya kama maka sunan su ma. A lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da waye da waye.
To amma ai ga da gwamnatin ku yayi kuma ya ce sawun da na gaba ya taka shi na baya zai taka.
Da ya gada To wanne ne sawun? Wallahi duk abin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yayi na kyautatawa, na adalci, na shugabanci na gari a wannan tsarin ban gani ba. Cewa fa ake wai sai kai kana dan jam'iyya za a ɗauke ka aiki, sai kana dan jam'iyya za a yi maka empowerment. Wanda zamanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso 'ya'yan talakawan da aka kai ƙasashen waje ba ma 'yan jam'iyya ba ne. 'Ya'yan talakawa ne, wani bai taba zuwa airport ba tun da Allah ya halicce shi, amma yau gashi yana juya akan kujera mai tsada. Haka wata rana na je zan ciri kuɗi a can wajejen hanyar NEPA ɗin nan, wajejen Beirut, na tarar da wani dattijo Kawai sai ya ji an kira wayata, sai ya ji wayata kama ana ba babanka bane, Abba ba babanka bane. Ya ce, a kai ma nan Kwankwasiya ne? Na ce ai suna na Alhaji na Goda. Dattijan na sai ya buga tsalle ya rungume ni. Na ce baba ya akai? Ya ce wallahi tallahi nan da kake gani, kaga wannan mota da ka gani gundume miya? Na ce eh. Ya ce billahi azim ba ni da ikon ta ɗaya, yana ne suka sai mun, suna ƙasashen waje, ban san Kwankwaso ba, ban san wani a tsarin gwamnatinsa ba. Ya ce yanzu ka ga naira 600,000 suka turo min, zan ɗiba in je in yi layya sanadin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ya ce kai wannan mutane, wannan mutum, ko kana son ka ko baka son sa, wajibin ka ne kai masa addu'a. Kuma in ma baka son sa, in kai masa addu'a muguwa ba za ta kama shi ba. Ya samu dafa'i da jalabi, ba yadda ka iya. Shi yasa alheri ne ka shuka shi a baya ka tsince shi a gaba. Shi yake tsinta fa yanzu. Wani ɗan siyasa ne a ƙasan nan a yanzu wanda ya bi Rabiu Musa Kwankwaso tarin magoya baya? Wani ɗan siyasa ne wanda zai ce ina so a tara miliyan 100 da ka yanzu ƙasa da awa 5 an tara ta? Wasu ba da ba ka ba kura ajiyar nama ba, ana tara kuɗin ba zai su je su ɗauka suna cuccusawa a jihu ba, su rinka a jihu. Walla ban taɓa ganin a jihu mai girman wannan ba tun da nake wajen yadi 150 tun asuba a nan Kano, tun asuba ake cusa dala har magariba. Kuma sannan wanda yana
Amma ai an ce cloning aka yi, wato su dabara aka yi.
To idan su dabari ne ai ba komai, sora wata 5, wata 6, wata 7, yayi nisa wata 8. Ai in cloning ne zamu gani, zamu ji, zamu gani, kuma muna ji, muna gani, muna kuma saurari. Ba mutum yana ganin yanzu ba wanda ya isa ya bincike shi ba, wanda ya isa ya duba shi. To Allah ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, Allah kuma ya sa da ni da kai duk muna cikin ƙoshin lafiya da kanan zuwa wata 8 mu zo mu yi wannan hirar. In an danƙe mutum an ce nuna inda kayayyaki suke, ya fara nuna, ai a ce cloning ɗin ne ko magani. In gaskiya ne, in ma ƙaryan ne, duk za mu gani. Amma ni babban muhimmin abin da yake damuna, ya yi mataimakan gwamnoni guda biyu. Tun da Rabiu Musa Kwankwaso suke mulki tare da shi, shine mataimakinsa. In kana so ma ka samu wani abu na alheri, to biyo ta kan mataimakinsa sai ka samu. Amma shi ka duba ka gani, mataimakansa duk a titi suka ƙare. Ba wanda ya shiga gidan gwamnati ya tare ya kwanta da shi da iyalansa, ya sa kafaɗarsa, kullum suna kan kwalta. Haka Hafizu Abubakar yayi ya gama yana kan kwalta kullum, daga nan Gamma House yana tafiya gidansa. Haka shi ma mai girma Nasiru Isu Gawuna shi ma yana can gidansa, amma bai tare a gidan gwamnati ba. Wannan mutane sai su zargi mugunta ce.
To ba ka ganin ko su ne ba su da ra'ayin su?
Wani ba ra'ayi? Me yasa lokacin da Malam Ibrahim Shekarau da Rabiu Musa Kwankwaso duk suke nan, gidan yake cikin kwanciyar hankali, amma yana zama shi yace a rushe gidan za a gyara? Me isa idan so yake da su su ma su mori daɗin dimokuraɗiyya, me yasa ba a gyara ba? Ko ya fita shi daga cikin gidan ya ba su shi cikin gidan gwamnati su zauna. Ai haka ake adalci. Amma ka zo ka hana mutane, kai ka zo ka shiga ka zauna ka tare kai kaɗai, a ina ake haka? Ai da ka ma basu sun zauna, a rinka zuwa gaisuwa da daddare, Turawa da Larabawa, mu rinka zuwa muna gani me yake kawo su mu ma ko tunda nan ma muna ganin Larabawa da Turawa suna shishiga, wani irin gaisuwa suke, mu ma nan mataimakan sai mu ga irin gaisuwar da za su yi. Amma abin da zai bata maka rai, shi ma kansa da Nasiru Gawuna, ka gana wani ina son sa, amma barnar da ya ƙwaya ɗaya ce, rantsuwar da ya ce zai wa Ganduje, zai riƙe sirrin Ganduje, zai kuma tabbatar da cewa ya masa kyautatawa. A yin gaskiya yake so kawai Ganduje ana kana hawa, wallahi duk abin da ya ba na daidai ba binciko shi, sai talaka ya soka. Amma ka ce zaka rufa ma asiri, wa zai saurare ka?
Amma yanzu lokacin da shi ma yana mataimakin gwamna, ai yayi biyayya a wajen Ya Ya bi Sannan shi ma kuma da yawo ai bai ce ga wani aibu na
To waye bi? Waye bi? A to ai wannan biyayya ta sa. A mu ya gaggaya Kwankwaso baƙaƙen maganganu. Ya Gawuna ka taba ji ya gaya Kwankwaso bakan magana?
Ba a gaya masa ba.
Murtala Sule Garo ya taɓa gaya Kwankwaso bakan magana? Amma shi da ka bashi mukamin za a zaɓe shi takarar, ba zai iya ci ba idan zubewa aka yi a fefe. Amma kana gani aka zo aka fara gaigaya Kwankwaso baƙaƙen maganganu, mu muka rinka tarewa. Ka tambayi Yusuf Tumfafi, ba garin su ɗaya ba. Amma me aka yi wanda za a nuna wa talakawa cewa ana son su? Me aka yi wanda za a nuna cewa ana tare da Rabiu Kwankwaso? Na gaya maka a hirar mu ta baya, idan ni ne Ganduje, wallahi idan Kwankwaso ya ce rinka goya ni kana zunkuɗa ni, wallahi goya shi zan yi. Yi min abin da ban isa in wa kaina ba tun yaushe. Ba har sakataren jam'iyya ya taɓa yin takara ya samu ba, amma samu ya ba bashi aka yi ba.
To amma shi ma ai ya ce ba su da matsala da injiniya.
A suna da matsala, wallahi da matsala.
Kamar
Ya zai ce ba matsala?
Ka rinka gaya masa baƙaƙen maganganu, ka rinka cewa an yi aika-aika, bayan kuma kai muke zargin kayi aika-aika.
Kuma ina jin ai har da kai aka je gidan injiniya.
A ni da ya je cewa ne da Kwankwaso ya sani bai karɓi gaisuwarsa ba. Ya za ka fito waje ka gaigaya mun baƙaƙen maganganu, ka zo gidana ka gaishe ni?
So ba kwa so a yi sulhu?
Ba masu, wallahi tallahi ba magana sulhu, ba ma kayansa. Ai ranar da ya je gidan Kwankwaso, ina shiga na je gaisuwar, ya ce, "Ah, kana ina mutumin ka ya zo?" Na ce, "Ina ruwana da shi? Ah, ka gaigaya mun baƙaƙen maganganu ka zo min gida, waye kawo ka? Dan me za ka zo?" Wallahi haka na gaya Kwankwaso, billahi la'azimu. Ni da shi yake cewa yanzu mutumin ka ya tashi da kana. Na ce, ai ni kai ka ɓata min rai. Ya ce, akan me? Na ce, dan me za ka karɓi gaisuwarsa? A ai sai ai afuwa, ana mutane suna gaigaya min baƙaƙen maganganu, suna cewa bani da afuwa. Na ce, a'a, wannan ba magana afuwa. Idan baka afuwa, me yasa kai wa Bala Muhammadu Gwagwarwa afuwa? In baka afuwa, me yasa kai wa Abdulmumin Jibrin Kofa afuwa? In baka afuwa, ni kaina me yasa kai min afuwa? Da na je na rungumo maka wannan dattijan, na ce sai an bashi takara, gashi an bashi takara, ni ma ya nuna ni ma ba kowace tsiya bace a ƙasar nan, a garin nan. Bai taba kai ni maka ba wallahi, tun da Ganduje yake bai taba bani 500,000 ba. Tun da nake bai bani fili ba, bai bani gida ba. Ya zan bashi aikin yi ya hana ni aikin yi? Jama'a magana wa suke ji? Ai maganar mu suke ji. Ba mu ne talaka ba, ba mu ne yan kishin ƙasa ba? Su waye dattawan arewa? Su waye suke gaya talaka ga abin da za ku yi, kar ku yi kaza? Ai talakawa sun burge ni a 2019 da na ce kada ku kuskura ku zaɓi Ganduje.
Kuma suka zaɓi.
Wallahi ba su zaɓe shi ba. Wallahi tallahi ba su zaɓe shi ba. Abba Kabir Yusuf ya kada Ganduje da ƙuri'a 26,665. Aka zo aka ƙirƙiri wani makirci da sharri da shakiyanci wai inconclusive. Allah ya bai kai mu 2023, na ga wanda zai ce mana inconclusive, mu kuma za mu ce ma conclusive. Wallahi wannan lokacin na canja canji ne a cikin canji. Wallahi ba wanda ya isa ya zo yi mana abin da ba mu yarda da shi ba. Za a yi zaɓe, za a ba wa talaka abin da ya zaɓa a jihar Kano da ƙasar nan baki ɗaya. Ba wanda ya isa ya canja mana abin da muka zaɓa.
Kun ga yadda al'amarin siyasa yake tafiya, musamman yanzu gashi an zo gabar da za a shiga yaƙin neman zaɓe da kuma hada-hadar aikin jam'iyya, kuma ana amfani da matasa wajen yin abin da ba shi kenan ba. Me za ka ce dangane da wannan?
Ai wannan shekarar ta 2023 shekara ce ta daban. Shekara ce wadda ba kowace irin shekara ba. Ko 1999 ba ta fi wannan nagarta da kyau da inganci wanda za a zaɓi abin da talaka yake so ba. A wannan lokacin, a wannan zamanin, a wannan yanayin, za ka ga inda za a yi canji a cikin canji kuma na alheri. Duk ɗan talaka, duk talaka za mu fito za mu gaya masa gaskiya. Kada ya kuskura wani shugaba ya amfani da shi ko a bada ƙwaya ko a ɗauki kayan sara suka, ba za mu yadda ba. In mutum yana so ya irin wannan, ya ɗauko ɗansa mu gan shi a gaba, ko kuma shi ya shiga gaba. Kaga abin da dai ya faru a 2019 nan, inda aka rinka zuwa wasu suna zagin shugabanni, wanda shugabannin a baya su suke ɗiban takalman shugabanci shugabannin suna cusa sa a aljihunsu. Wallahi mutum ba tukuba ba, ba tsire ba, ba tsinken tsire ba, ba jan taɗi ba, ba yajin da ake barbaɗa tsiren ba, ba ita kanta takardar da ake kunshe kuli-kuli ko ake kunshe gurasa a ciki ko tsiran ba. Wallahi kowaye mutum in yi mana abin da ba mu ji daɗi ba, mu ma za mu yi masa. Siyasa muke yi, siyasa za mu yi, za kuma mu yi ta lallami da lumana. Abin da ka fito da shi, ka yadda za a yi don zaman lafiya, don kishin talaka, mu ma irinsa za mu yi. Amma fa idan ka ce za ka canja wani abu, to a wannan shekara kai kanka ka san za a yi canji a cikin canji, za a yi zaɓe cikin lallami da lumana. Duk wanda yake tunanin ya ci amanar talaka a zamanin da yake ganin ludayinsa yana kan ɗau, bai faci banza ba.
To masu
Mu za mu ba da shawara, mu za mu sa a dawo da mutum, mu za mu sa a baka aikinka ka koma. In ma biyan
Kusan mako 2 kenan muna tare da Alhaji Nagoda a cikin shirinmu na Gangar Siyasa. Hirar ba karewa za ta yi ba inda muka bi ta abubuwan da suke faruwa, saboda bakinsa fal yake da magana. Wanda Alhaji Nagoda ɗan jam'iyyar PDP ne, amma jininsa, ko in ce ruhinsa, yana jam'iyyar NPP.
Wallahi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wallahi ruhina yana gwan Rabiu Kwankwaso. Ya zan je tsaya?
To muna godiya ƙwarai da gaske. Duk da dai shi bai zo a lokacin NEPU ba, amma jininsa ina jin ya sha ko jinin NEPU. Nake cewa muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Nagoda. Muna fata wani lokaci in Allah da za mu sake samun dama domin mu sake zurfi.
Sai mun je Gamma House.
To a madadin waɗanda To, a madadin waɗanda muka kawo muku shirin tare da su, nake cewa a tara da mu wani makon domin mu ga wanda zai zo ya kaɗa mana tasa gangar siyasar. Sunana dai har kullum Balaraba Musa Muhammad, nake cewa a ci gaba da kallo lafiya.